Aminu J Town ya yi wa jaruman Kannywood saukale kan rashin lafiyar Malam Lawan. Shirin Izzar So baya ta haihu. Mawaƙi kuma ɗan TikTok Aminu J Town ya yi wa jaruman Kannywood wankin babban bargo kan rashin lafiya abokin sana'arsu da ya ce sun yi shakulatin ɓangaro da shi bayan yana fama da rashin lafiya akan 70,000 da za a yi masa tsakanin shekara 2 ba a samu wanda ya tallafa masa ba. Aminu ya bayyana jaruman da ya tuntuɓa da maganar rashin lafiyar Malam Lawan ɗin, kasancewar dama yakan nemi taimako ga mabukata da marasa lafiya da shafinsa na TikTok. Sai dai a yanda ya bayyana wasu ma kace-kace suka yi. Sai sarkin waƙa ne kawai ya ba da kuɗin sikanin ɗin 70,000 tare da alƙawarin in an san me yake damunsa zai tallafa har Allah ya bashi lafiya.
Asin ya ji labari ya sa aka ɗauko shi aka kawo shi wajen Adamu a hotel aka zube shi. Adamu yadda ya gansa a kwance dinga kuka, ya ce min har kuka Adamu ya da ido da ya ga yanayin da yake. Da ya tayi tafiya wai ya bashi 20,000, shine yake mun murna. Wai Adamu ya bashi 20,000. Mutumin da kafofin suka daina aiki, dan sana'a ku. Kun yi suna a duniya ana ganin kun fi ƙarfin miliyoyi, ka bashi 20,000, ni abin alfahari ne. A 'yan fim na duniya kaf ya ce mu mutane biyu ne suka fi kowa taimakon shi. Tijjani Gandu bai taba zuwa gida duba shi ba, amma yana dan mai aiken 5,000 10,000 in an dan yi wata ɗaya wata biyu. Sai Hadiza Gabon ta kashe mai kuɗi ya kai 60,000. Na ce mai to yanzu zaman da kake a gida me yake faruwa? Ya ce an je an yi wani test ne aka ce za a yi scanning 70,000. 70,000 din ne shekara 2 a 'yan fim an rasa mai basa. 70,000 a 'yan fim an rasa mai bashi 70,000 ya yi jinya. 70,000 an rasa mai bashi. Na ce mai to shikenan, ni na ma alƙawarin ko me ni zan maka, amma ina so zan fito sai na yi magana a 'yan fim in tabbatar wa mutane cewa yadda muke gaya musu cewa ba su taimakon mutane sai dai su zo su yi campaign su gama cewa ku zaɓi wane in ciwo ya kama ku a fito ana ce zan fito zan yi magana a kanka, amma kar ka min ƙarya saboda zan faɗa a social media ne. Social media kuma ba a ƙarya, za a iya zuwa a yi cawuzin ɗinka. Waye da waye a 'yan fim ba su sani ba. Ya ce min Naziru Sarkin Waƙa duk hanyar da zai biya gaya wa Naziru ya bi, bai samu Naziru ba. Su Lawan Ahmad ba su sani ba, su Abala ba su sani ba. Na ce to shikenan naji. Da na bar gun ina da wani abu na bashi, na ce sai abinci ya yi wasu abubuwan da ya kamata ya yi, ya jira dawowa na. Da na dawo na zo na kwanta da daddare na kira Naziru. Naziru Sarkin Waƙa bai da namba na, ba za ta shiga ba, sai na mai text na ce suna na Aminu J Town. Ni kuma na san duk ɗan gantali Titi College ya san ni. Ina mai sai ya kira ni, muka yi gaisa, an kai daɗe ya aiki na respectin ɗin shi. Kwana biyu kaza kaza, na ce ban taɓa waya da kai ba, ban taɓa kiran ka ba, sai yau zaka ga kira na. Ya ce yayi mamaki ai. Na ce to akwai wani Malam Lawan bai da lafiya, na je na same shi ga abin da ya faru, kuma ina so zan fito in yi magana. So idan na fito yanzu ne jam'i na ce yan fim kun ki taimako kana ciki. So ina ganin kaman ban yi adalci ba tunda ya ce baka sani ba, yasa na zame na kira ka na gaya maka. Ga matsalar da ake ci, ga matsalar da ake ciki. Yana neman kuɗi za a kai shi asibiti. Idan na fito na ce yan fim ba ku taimake shi ba, na yi jam'u ban muku adalci ba tunda ya ce ba ku sani ba. Ya ce to ya gode da na gaya mai. Na ce yanzu muna so za mu kai shi a fara mai scanning ne da test, kuma ya ce scanning 70,000 yau shekara 2 ba samu ba. A take Naziru ya tura 70,000 a account na. Babu wanda ya taɓa taimakon Malam Lawan da 70,000. Naziru Sarkin Waƙa ya tura 70,000, ya ce min idan na je na kai Malam Lawan aka mai test, in ɗauko shi in kawo shi gidansa mu zo mu ga me za a yi. Na ce to shikenan. Na kashe waya na kira Abale, shi ma text na mai, banda number shi, banda alaka da shi. Sai ya ce min in kira shi, sai ya yi 7 number ka zai shiga. Da na mai text Aminu J Town ne, sai ya 7 number na, sai ya ce call me. Na kira shi na ce ga abin da yake faruwa, Malam Lawan ne gashi gashi gashi. Sai ya fara ihu. Shi ya ɗauka dan ɗan daba ne shi a fim, ni zai nuna min daba a fili. Well done. Su sai an gaya musu su yi taimako. Lokacin da yake tura su na kalala su ba Malam Lawan kuɗi wa ya sani? Na ce ƙarya ne, baka taɓa bashi ba, in ka bashi ba zai mun ƙarya ba. In ya taɓa bashi naira Allah ya tsina, amma ya ce wai yana tura a bashi. Da faɗa muka ƙare, yana cewa wai zai sa a ɗaure ni. Da faɗa shi Abale, da faɗa muka ƙare. Yana kashe wayan da ni ya kira Malam Lawan. Ka san kun san me yake cewa Malam Lawan? Wai lokacin da kake da lafiya kake fin wa ka taimaka? Wannan kalmar ya kamata ka gaya mutumin da bai da lafiya yake neman ku taimake shi. Wannan Malam Lawan din ko yana da lafiya abin a tausaya mai ne. Tunda kun ɗauke shi wani mutum ne wanda kuna zagin halittarsa, sai an sa shi a fim an kalli halittarsa a yi dariya. Kullun cikin ƙasƙanci yake. Ƙasƙantar da shi kuke. Ɗaukan shi kuke yi, Allah ya mai halittar da sai an kalle shi an yi dariya ku samu kuɗi da shi. So ba ku ɗauke shi da mutunci ba, abin ku taimake sa ne. Naira bai bayar ba. Na kira Lawan Ahmad. Na ce Lawan Ahmad ga abin da yake faruwa, wai za su yi waya yanzu in ce mai Malam Lawan ya kira shi za su taimaka mai. Malam Lawan na kashe waya na ce kira Lawan.
Ya kira shi ya ce min suna fara magana ya kashe wayarsa. Lawan bai mai komai ba. Ranar na fito hotel na je Kano, dama in na je Kano ni ba na zuwa gidan wani in zauna saboda ba na son rainin wayo. In na je gari hotel nake kamawa, dama masaukin baki ne. Na fito a hotel ɗin da nake sai ga Lawan Ahmad. Ina zuwa na gan shi muka gaisa, na ce mai suna na Aminu Jeta, na ce a ya san na yi. Na ce ni ne na ma magana akan Malam Lawan kuma har yanzu ya ce min ba a yi komai ba. Sai fara wannan kwamban ya ɗauka fim ake yi. To ba matsala, za mu duba za mu yi wani abu. Har yau ba uwar da yi, ƙarya yake kuma ba zai ba. Kuma ba zai yi ba, ba abin da za su yi. Yanzu dan uwansu to Naziru dai da na je aka ma wannan text lokacin da ya kamata na kira shi, shi kuma already baya Kano, ni kuma har na bar Kano. Yanzu haka amma Malam Lawan scanning mun san me yake damun shi. Zan koma Kano very soon. In na koma zan ɗauke shi mu je gidan Naziru. Iya abin da Naziru yayi, in ina da ƙarfin da Nazirin da ni za mu iya hara kuɗi mu kai shi asibiti. In ba zan iya ba, postin ɗin shi zan yi in ɗura wa 'yan fim ɗin ashar. In ce sun ƙi taimakon shi, ku mutanen gari ku ne masu imani dama. Saboda ma ku nuna masa fim haramun ne, in Allah da ya kun taimake shi an kai shi asibiti, saboda idan ya warke ya kama sana'ar da zai taimake shi. Amma wace irin sana'a ce a ce ɗan fim kamar Malam Lawan da duk duniyan fim an san shi wannan wadan, a ce wai akan 70,000 yana neman shekara 2 a gida akan 70,000? In an yi magana a ce wani menene, ni ba ɗan tsinanniyan da nake jin tsoro ba. In sel aka kai ne, na shiga sel ya fi so 30. Na rantse da Allah ni na shiga sel na hukuma ya fi so 30. Prison kuma na shiga ya kai so 4. So ina zaka kai ni wanda ban taɓa zuwa ba? Duk inda ka kai ni dama gidanmu ne, dai kawai dai a ƙara kawai. So in gaskiya ta zo akan ko akan babana ne yana faɗa wallahi. Malam Lawan na nan na mai bidiyo zan muku posting. Duk ko 3,000 mutum ya bayar na ce wani ɗan fim ya ba mu 2,000. Amma an ka gansu a fim sai ka ɗauka wasu shegu ne, ƙarya ce, ba su da ko sisi ko biyar ba su da shi. Dama ba islamiyya ba ce. Aikin banza, yaro da kuɗi ya ne. Ali Nuhu koran shi a ofis ɗin shi, cewa yayi da turanci wai ya ce mai a tattara shi a fitan mai da shi a ofis. Da turanci ya ce a tattara shi a fitan mai da shi a ofis. To in namu zama yanzu akwai wani gidan marayu a nan Abuja wajen hanyar Kefi.
Game da shirin Izzar So kuwa da ake ta cece kuce biyo bayan furucin Lawan Ahmad na cewa wanda ya ce yaushe shirin zai kare ma baya kishin addini, duba da yadda ake shiga musulunci sanadin shirin. A jiya mun kawo muku malamin da ya nemi a bashi bayani kan shirin, kasancewa bai kalla ba, kuma ba zai iya kallon shirin ba kasancewa yana da tsayi. Haka za, Lawan ya gabatar da wanda ya musulunta sanadin shirin. Baya ga wannan, mun kawo muku sharhin wasu daga waɗanda suka maganta kan shirin, inda suka dinga kushe shirin. Kawo yanzu dai, hankalin bai kai kan wani wanda ya bidiyo ya faɗa alfanun shirin ba, sai masu suka, wanda hakan ya sa malamin ya karkare da nema wa 'yan fim ɗin shari'a.
Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Wato yan uwa, matsalar wannan ɗan fim Lawan Ahmad wanda yake cewa a ta dalilin fim ɗinsa an shiga musulunci fuji'a fuji'a, wato tawaga tawaga. Dalilin da isa ne magana akan fim ɗin har wasu suka fara biyo ni suna cewa na zan halatta fim, ba wai halattawa ne ba. Duk musulman duniya idan ya ji an ce ga wani abu ana shiga addini saboda shi, dole zai ji daɗin wannan abu kuma abin nan zai faranta masa rai. To amma tambayar da ne wa al'umma, ni ban taɓa ganin fim ɗin nan ba, amma yanda mutane suka dinga faɗar maƙaryaci ne, ƙarya yake yi a fim ɗin, babu aya ma baya iya ja, hadisi ma ba daidai suke ja ba. To waɗanda suka ƙaryata wallahi sun fi yawa. An samu wani ma da na ga ya fito ya ce shi wannan mai maganar ɗan neman suna ne a addini, saboda ya taɓa sanya wata musabaka aka yi ta bashi gudunmawa, ya cinye gudunmawar ya hana. To ni dama ina mamaki a ce fim ba tabarruj, ka ga mace kamila da hijabinta har ƙasa, ba keɓanta na mace da namiji, duk irin wannan sharaɗan da aka sa na 'yan fim a ce wai an tsarkake shi an bi, abin da wahala, abin da wahala. To amma shi ya da'awa kuma ba za mu ƙaryata shi ba, tunda in ka mai hukunci, ni yanzu in ne hukunci akan abin da ban sani ba, to kuskure zan yi. Tunda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana, ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu.
Idan wani fasiki, saboda ni wayannan wasan wasan wallahi bana ganin su da ban ce duba, akwai na kirki a cikin su, ba inda baka samun na kirki. Amma ka ce in wani fasiki ya zo maka da wani labari, fata bayyano, kai bincike. Saboda me? An tusibu qauman bi jahalatin, kar ka je ka afkawa mutane akan jahilci, wa tusbihu ala ma fa'altum nadimi, sannan ka zo kuma ka kasance kana cikin masu nadama. To shi sa na so in san wani abu dangane ga fim ɗin. Amma yanda mutane suka dinga cewa maƙaryaci ne, ƙaryar banza yake faɗa, wane wane, wallahi shaidan mutane shaida ce. Kuma wannan ta gamsar da ni. Tun a farko da na ta fim ɗin irin ɗan ƙwaya biyun nan ne wanda ake kallo tun da muna yara. Ashe wai mai zango ne ya mafi guda 100. Ina kake da lokacin da zaka tsaya kalli fim guda 100? To Allah ya saka ƴan uwa da alkhairi, na ga bayanansu sosai, kuma wallahi bayanansu sun gamsar da ni. Su kuma waɗannan ƴan fim, Ubangiji muna roƙon Allah ka shirya mana da su, Allah ka gyara mana su, Allah ya Ubangiji ɗan uwanmu ne, Allah ka fahimtar da su addini.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imaninka ya taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV wato ƙanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta wato hepatitis C da D da kuma ma wanda ya tsananta wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.